Kwarai da gaske ya kamata idan zaka je wajen mutum ka sanar da shi ko ka sa a sanar da shi ko ka tafi da wani bayani rubutacce. Ka tafi da wani bayani rubutacce. Idan ka je da bayani rubutacce to kaga wannan ya wadatar, saboda ya fi a ce ka zo kawai hannunka babu komai cewa ni na zo wajenka daga wuri kaza. Idan ba ku manta ba cikin hadisin Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami bayani biyu ne na so in yi sai shaidan ya mantar da ni ɗaya. Na yi ɗaya ban yi ɗaya ba. Ɗayan da na shi ne bayani akan wato lokacin da ya ce wa inna minna rijalan ya'tuna al-kuhan, ne bayani akan kahin boka ko ɗan subu da sauransu. To bayani na biyu da na so in yi shaidan ya mantar da ni shine da ya ce wa minna rijalun yatatayyaruna, cikin mako mutane da suke camfi. Lafazin at-tatayyur shine at-tasha'um bil ashiya, wato mutum ya canfa wani abin da ya ji ko ya gani. Dan shi at-tatayyur din daga at-tayr ne, saboda da su Larabawa sun fi canfa tsuntsaye, jingina tasarrufin tsuntsaye din ko kaiwa da komo wasu a fassara shi da sharri ko alkhairi. Idan mutum zai tafiya yakan tashi tsuntsaye ya firgitar da su da sassafe, ya girgiza bishiya. Idan da suka tashi sun bi damansa to akwai sa'a cikin abin da ya tashi yake so ya yi. Idan sun bi hagu babu sa'a. To shine at-tatayyur kenan, wato firgita tsuntsaye su tashi dan a fassara tashin nasu da sa'a ko rashin ta, kaga canfi kenan. Sannan kuma sukan canfa kuka na waɗansu tsuntsayen wanda suke da kuka mai daɗi. Idan mutum ya tashi da safe ya fara jin kukan kanari mai daɗi to sai ya ɗauka akwai sa'a a wannan. Idan ya tashi ko ya fara jin kugi ko kukan mujiya to babu sa'a. Ko kuma da irin tsuntsayen da suka gamu da su, galibi sukan canfa mujiya, in an gamu da ita babu sa'a. To daga nan sai a tatayyur ya zanto canfa kowane irin dukkan wani sauti da za ka yi masa wata fassara mai kyau ko mara kyau, dukkan wata halitta da za ka gani mutum ko ɗan adam ka yi masa fassara mai kyau ko mara kyau ya zo mai canfi. Musamman dai fassara mara kyau shine canfi. Wato ka ɗauka cewa duk mutumin da ya tashi da safe fara gamuwa da kuturu ko makaho to nan babu sa'a, duk wannan canfi ne, bai halatta ba.
To kamar in hannun mutum yana da ƙaiƙayi haka, wai in ya je ƙaiƙayin nan a hannun dama wai kuɗi za su zo, shi ma duk ya shafi wannan.
Ba gaskiya ba ne ba. Kawai da mutum ya ji kai a hannun dama sai a ce kuɗi za su zo, ba gaskiya ba ne ba.
Malam, kamar masu mafarki haka, sai mutum ya mafarki ya ga akan gasasshen nama, shi ma ya samu alheri, amma kuma mafarki ya ga ɗanyen nama wai zai ga sharri ne tare da shi.
Duk wannan fassara ce ta masu fassara ba da ilimi ba, cewa idan mutum ya mafarki ya gasasshen nama to akwai sa'a kenan, amma idan ɗanyen nama ne gani to babu sa'a.
Ya ga sharri tare da shi.
Wannan ba gaskiya ba ne ba.
Wala
Malam to.
shajji
Ha?
al'araf ne kawai.
Ban ji ba.
Al'araf.
Kamar ya al'araf?
Araf shi ne ce shajji.
Ban fahimci maganar ka, san mun fahimta.
Kuma ya ke
Wace kalma ce?
Al'araf.
Wanda yake da'awar sanin abin da ya yi ba.
Al'arraf, al'arraf, ainun da ra sai alif sai fa, al'arraf, wanda yake da'awar sanin gaibu kenan.
Kamar 'yan weather forecast da suke bayani akan abin da ya shafi ruwa ko wata da.
Wannan ba sa shiga ciki. Masu hasashe dangane da yanayi ba sa shiga ciki, cewa za a yi ruwan sama ko iska za ta kada ko za a yi kusufin rana, wannan ba sa shiga ciki, don su suna ginuwa ne akan abin da ido yake gani, kan ilimi ne suke gano, ba akan lalube cikin duhu ba.
To malam, masu bugun ƙasa ba su ce hatsi zai yi 'ya'ya wannan shekara ko kuma
Wannan duk yan tsubbu ne wanda za su bugi kasa su ce za a yi kaza, za a yi kaza, duk yan tsubbu ne, duk alkohan ne waɗannan masu da'awar sanin gaibu.
da za a yi hatsi bana ko ba za a yi ba.
Tambaya ta maimaita har sau uku wajen ya halatta a baiwa malami kuɗi ya yi addu'a kan wani abu na alkhairi. Idan ka ba shi da sunan sadaka ya halatta. Ka ba wani malami cewa wannan sadaka ce ya halatta, amma ba ka ba shi ba da nufin dan wannan addu'a.
Wannan bai halatta ba kulla wannan yarjejeniyar, baya cikin ayyukan magabata. Inda akwai wanda zai haka to sai su zanto sahabban annabi, wanda ko biyo karanta rayuwarsu, tarihin rayuwarsu, ba inda suke kulla yarjejeniya kan cewa za su yi wa wani addu'a kuma ya ba da kuɗi. Don kai kana ba da kuɗi ne don addu'ar ta biya. Ita ko addu'a idan an yi ta, idan Allah ya ga dama ya bayar, idan ya ga dama ba zai bayar ba, ko yi jinkiri ba lokacin da ake buƙata ba. To shi ko duk wanda yake son a yi masa addu'a, shi ko bai yarda da cewa a yi jinkiri ba, shi yanzu yake so a biya. To wannan mutum ba zai zo ya ba a kullar yarjejeniya akan irin wannan, ba a kullar yarjejeniya akan irin wannan. Wato game da addu'a har ban san yadda zan yi wa mutane bayani ba game da addu'a. Bari in ƙara sama. Har ban san irin bayanin da zan yi ba game da addu'a. Addu'a ibada ce da ake son kai kanka bawa ka rinka yi da kanka. Kar ka taɓa ɗaukar cewa wani zai maka addu'a. Duk wanda zai maka taimaka maka zai. Abin nufi zai ma kashi 20 cikin 100, kai za ka yi kashi 80. Ko zai ma kashi 10 cikin 100, kai za ka yi 90. Ko limamin Maka da Kudus da Madina duk su haɗu su yi addu'a, tasirin addu'a da za su yi maka ba zai wuce haka ba. Amma tasirin kai taka 90 cikin 100. To dan me kai baka son kai, ko dan me ita ba ta son kai? Sannan ɗaukan addu'a din a matsayin sana'a, ba mu kuɗi, a ba mutum kuɗi yayi wannan fa shine yake buɗe ƙofar yin tsubbu. To duk abin da zai bayi zuwa ga yin tsubbu, ku kaga bai kamata a ƙyale shi ba. Ina fata mun fahimta. Da haka ya kamata mu kiyaye wannan sosai da sosai. Na ba a yin sadakar uku ko ta bakwai ko ta 40, duk wannan ba sa cikin sunna. Ana yin sadaka ne ba tare da iyakance lokaci ba. Idan kana so kai wa mamacin ka sadaka, za ka yi masa sadaka ba tare da lura da lokaci ko kwanaki ba. Na.
Wani abokina ne ya bani shawarar da ya wani ke magani. Sannan taimaka masa kan je wajen wannan ke magani. Sai da bayan ya je ya dawo, sai ya wani wannan ya karɓi magani, ya wannan magani ba da mai da ya yi. Ya ce har duka aka masa. Sai ya faɗa magana ce a shi boka ne. Sai ce ai maganin da ya bashi ba wani abu ne ba, ma tafa ne shi haɗa ya bashi. Ni ma da yayin mutum ya hukuncin wannan.
A tun da aka masa girka ai bokanci. Duk wanda ya aka masa girka ai bokanci ne. Wani ma ya rubuto a nan ma akwai wasu malaman da idan mutum ya je wajen su kawo hannun kamar sai a riƙe hannun saka ana wani ba wata addu'a ake, idan an gama shi kenan sai a sake ka, sai a ce ai ba komai, insha Allah abin zai yi. Sannan kuma na tu an binne maka wani abu a gida, na tura yara za su je su tono, yara za su kila shi ya je binne ai. Dan tsubu zai je binne wa shi da kansa, kuma ya sa yara su je su tono, ya ce maka ai binne maka akai, shi ya gano maka. Ƙarya suke yi. A'a, tunda bai girka ba da magani ba za a yi amfani da su ba. A bari a karɓa wajen wanda an san baya girka, saboda ba san da mai da mai hara. Kila aljani ne ba da sassaƙen, kila wani abu makamancin haka. Ya kamata dai a yi hattara game da irin wannan. Alaikum salam.
Malam, ka yi bayanin cewa bai kamata a ba da kuɗi saboda irin wannan. Ya za mu danganta wancan hadisi da ya zo na sahabbai da dama ta
Sun riƙe abin sana'a. Yawwa. Waɗancan sahabbai da suka je suka samu kunama ta sami sarkin garin ta harbe shi, aya sun nema ba su masauki ne aka kiya. Suka sauka a bayan gari sai kunama ta harbe shi. Ƙarshe aka zo aka ce kuna da abin da ne ce tunda kun ki ba masauki ma sai kun biya. Ina da rukuya da zan yi amma sai kun ba da lada. Kaga wannan sun yi ne lokaci guda, bai maimaitu ba. Mu ko yanzu masu wannan addu'ar sai tsanto ita ce sana'arsa. Kaga nan gurin dole ya buɗe ƙofar ƙarya. Kuma yadda bai gaskiya zai zo wajen sa, haka makarfi zai zo wajen sa. Yadda wanda ke taimakon gaskiya zai zo wajen sa, haka mai taimakon na ƙarya zai zo wajen sa, kuma duk da sunan taimako za su ce. Akwai wanda zai ci bashin mutane zo ya zama malamin tsubu ce da Allah a rufe bakin su. Allah ya taimake shi.